Sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Muleka Kudu, wanda MU Hausa TV take tare da Sirrin Kasuwa TV Abuja ke gabatar muku, wanda ni Maryam Umar zan kasance tare da ku tare da abokiyar aiki na Hafsat Faruk. A koda yaushe wannan shirin namu yana tattauna tare da mashahuran mutane wanda sunansu ya shura a duniya, da ma manyan 'yan kasuwa masu sana'ar gwangwan fawa, gwari, fatauci da ma sauran masu sana'ar duniya. Wannan shirin namu ya samu nasarar shigowa wannan kasuwa mai albarka da ke garin Fatakwal da ke jihar Rivers State, inda muka yi nasarar tattaunawa tare da Comrade Muhammad Umar Giwa.
Sunana Comrade Muhammad Umar Giwa, ni ne chairman na Heavy Truck in charge of the South South and South East. Kuma ni ne Wamban Port, ni ne Bardan Yamman Katsina, Musawa Local Government. Kuma mai martaba Sarkin Katsina shi ne ya bani Bardan Yamman Katsina, kuma a rubuce da takarda. Saboda haka a yanzu nan inda nake, ni Bardan Yamman Katsina ne. Kuma a nan ɗin ma ni ne Wamban Port a sarauta ta sarakunan gargajiya na Rivers State.
A ɓangaren sarauta ma ba iya sarauta ɗaya kake da shi?
Ba iya ɗaya nake da shi ba. Bayan wannan ma akwai wata, amma dai na gaya maki.
To, za mu so mu ji irin muƙaman da ka riƙe da kake kan kuma riƙewa ta fannin ƙungiya da kuma sarauta.
To, alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa farko dai, na ce muku ni ne farko dai ni direba ne, na fara da tuƙi ne. A dokanmu dama ta NURTW, ba za ka riƙe wannan kujera ba sai ka zama direba. Saboda me? Direba shi ya san ciwon direba. Na tuka mota, na yi aiki kamfanoni da dama, na yi aiki da Shell, kamfanin mai na Shell, na kuma yi aiki a LNG Bonny Island, na yi aiki wurare, na yi aiki a Dangote ma, na yi tuƙi a Dangote a Lagos, na kuma yi tuƙi a wasu kamfanonin. Akwai wani kamfani, Ebomet Oil and Construction Service. Na yi aiki da kamfanoni da dama kamin a zaɓe ni in zama deputy chairman, matsayin da wannan yake da shi kenan. Har aka zo aka zaɓe ni na zama chairman. Bayan na zama chairman, aka zo kuma aka bani task force chairman na South South and South East, duk a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka NURTW. Saboda haka wannan kaɗan daga cikin tarihi na na ɓangaren NURTW. Sannan kuma a sarauta gargajiya, already dama ni ɗan sarauta ne, na fito gidan sarauta ne, na gada. Saboda haka waɗannan kuma har gobe muna a kai, kuma muna yi ma sarakunan mu addu'a Allah ya ƙara kare su ya kuma taimaka masu ga dukkan wani abin da suka sa a gaba, bisa goyon bayan da suke bamu da taimaka mana da suke, domin suna ɗaya daga cikin waɗanda suke taimaka mana in mun samu matsaloli a nan kudancin Najeriya, musamman mai martaba Sarkin Katsina, Allah ya ƙara mashi lafiya, ya taimaka mana matuƙa gaya a lokacin da aka kalkashe mana mutane a nan kudancin Najeriya, aka yi mana asarar dukiyoyi lokacin EndSARS protest. Saboda haka nan kun zo ofis wanda yake controlling transport a nan shiyar kudancin Najeriya. A farko dai ina godiya ga Allah Subhanahu wata'ala, kuma ina muku sannu da zuwa wannan ofis namu a Eleme Ibubu, Rivers State. A ƙungiyarmu ta NURTW, National Union of Road Transport Workers, fitattar ƙungiya ce, duk duniya akwai ta, babu inda babu National Union. Sannan aikace-aikacenmu a bayyane suke na kawo zaman lafiya da kuma ƙarfafa tattalin arzikin Najeriya. Saboda direbobinmu ga sunan kuna gani, in mun fita za mu zagaya ku ga motoci, su ne suke ɗaukar kaya wanda ake production ɗin shi daga nan kudancin Najeriya zuwa arewacin Najeriya har da ƙasashen Afirka. Saboda haka Ƙungiyarmu ƙungiya ce wadda take ta saman ma miliyoyin 'yan Najeriya aikin yi. Ƙungiya ce wadda take taimakawa wajen wadata Najeriya da abinci, domin muke jigilar kayan abinci, shanu, dukkan wasu kayan abinci da ake jigilarsu daga arewaci zuwa kudanci, daga kudanci zuwa arewaci, membobinmu ne suke yin wannan aiki. Amma zahiri, a ƙoƙarin gudanar da wannan aiki da muke na jigilar waɗannan kayayyaki, muna samun challenge da yawa. Daga cikin challenges ɗin da muke fuskanta akwai illegal collection, multiple taxation akan federal highway. Akwai mutane waɗanda suke tare motocinmu da direbobinmu suna ansa kuɗaɗe hannunsu ba bisa ƙa'ida ba. Wannan mun yi complain bitterly ga gwamnatin tarayya, mun ba su a rubuce, mun kuma sanar da su waɗannan matsaloli, domin mun yi analysis daga nan Rivers State. Idan ka ɗauko kaya daga Taraba, ka ɗauko shanu ko wani kayan abinci, kamin ka iso nan Rivers State, mun yi analysis, direbobinmu suna kashe naira 750,000 a sawu ɗaya. Wannan kuɗi federal government, ban yi tsammani daga cikin wannan kuɗi naira 10 yana shiga cikin asusun federal government ba. Yana shiga asusun wasu tsirarin mutane 'yan ta'adda, wa'inda wasunsu suna riƙe da makamai, suna tare motocinmu, su kashe mana direbobi, su ƙona mana mota. Domin ko sati 2 da ya wuce an tare mana mota a nan lungun Owerri, daga hanyar da ta tashi daga Owerri ta ɓullo Okigwe. An kashe mana direbobi, an ƙona mana mota. Akwai yaro ɗaya bakanike ne a nan yake zaune, bash guda ɗaya, mutum ɗaya tsira daga cikinsu. To irin wannan kashe-kashe sun faru da yawa, musamman a South East. Mai girma shugaban ƙasa, Excellency Bola Ahmed Tinubu, da wani abu ya farka, mun san yana ƙoƙari a gwamnatin shi, ya ƙara ƙoƙari ya dakatar da wannan ansa kuɗaɗe da ake yi a hannun direbobinmu akan hanya ba bisa ƙa'ida ba. Saboda ban mantawa, mun taɓa yin yajin aikin hana kai kayan abinci kudu, muka rufe ƙasar nan gaba ɗaya akan waɗannan abubuwa, kashe-kashen da ake mana da kuma wannan haraji da ake karɓa ba bisa ƙa'ida ba, wanda ita gwamnatin tarayya ta sani. Mun rubuta musu a rubuce irin asarorin da mutanenmu suka yi na billions of naira, domin a lokacin mun rubuta mu gwamnati mutanenmu sun yi asara kamar biliyan 45. Har gwamnati, lokacin gwamnatin Buhari, sun yi alkawarin ma za su biya wani abu daga ciki, za su biya kamar biliyan 40. Buhari lokacin da yana mulki, sadda yana da rai, ya yi mana alkawarin zai biya mu naira biliyan 4.5, shine 10% na wannan kuɗin. Mu a wannan lokacin, bayan mun yajin aiki, shugaban ƙasa ya kira mu har Villa. Mun samu shugaban ƙasa, mun tattauna, kuma a ƙarƙashin jagorancin Yahaya Bello, former gwamnan Kogi. A wannan lokacin shugaban ƙasa ya ce waɗannan kuɗi biliyan 45 ba zai iya biya ba, amma za su biya 10% na kuɗin, shine 4.7 biliyon. Sun yi alkawari, wannan magana har majalisa an kai ta, majalisa ta yi doka akan za a biya wannan kuɗaɗe, amma har yau shiru kamar an shuka dusa. Lokacin Bola Ahmed Tinubu, kamin ya hau mulki, mun je mun yi zanga-zanga, muka rufe har majalisa. Bayan mun yi zanga-zangar lumana, muka rufe majalisa, 'yan majalisa mun yi magana a wannan lokacin za a biya wannan kuɗi. Tinubu ya ce mu bari sai ya hau kan mulki, in ya hau zai biya wannan kuɗi, shi duka ma zai biya. A ƙarshe, bayan shugaban ƙasa ya hau mulki, mun rubuta mashi a rubuce, mun tunatar da shi, mun yi magana da 'yan jarida duka, har yanzu babu wani abun da aka yi. Saboda haka matsaloli na transport shine matsalolin da ke haddasa tsadar kayan abinci Domin akwai direban da yanzu in ka ce mishi ya ɗauko kaya daga arewa ya kawo shi kudu, zai ce maki ba zai je ba, ko nawa za a bashi, saboda hatsarin da zai fuskanta a hanya. A membobina su zama masu bin doka da oda a duk inda suke. Abin da ya shafi ɗaukar doka a hannu, to kada wanda ya ɗauki doka a hannu. Idan an maka abin da ba daidai ba, ka zo ka yi report a gare mu, mu kuma za mu yi ƙoƙari mu sanar da hukuma mafi kusa da mu domin ta ɗauki mataki a kanka. Sannan waɗannan membobi na kuma ina ƙara kira a gare su mu ƙara haɗa kai, domin sai da haɗin kai ne za ka samu ci gaba. Kuma mun gode ma Allah, mu nan muna zaune lafiya, kuma akwai haɗin kan da muke samu. Sai dai in nemi ƙari support daga wurin membobi nawa da kuma 'yan ƙasa da muke tare da su a nan. Kamar yadda na gaya faɗa ɗazu, muna zaune lafiya da su, ba mu da wani damuwa da su, suna ba mu haɗin kan duk da ya dace.
Sunana Comrade Shuaibu Ibrahim, Deputy Chairman na Comrade Muhammad Umar Giwa, under National Headquarter Abuja, NURTW. Munan industry ne. Abinda muke kira ga direbobinmu, alhamdulillahi, dukkan inda suka samu matsaloli su gaggauta su kira mu, mu kuma mu samu shugabanni domin a kawo ɗauki da wuri, domin a samu zaman lafiya. Samu matsaloli, muna kira ga su ƙoƙarta su same mu a kan dare ko rana, ba ma kashe wayoyinmu. Da ni da chairman dukkanmu 24 hour an ka neme mu a waya za ka same mu. 080 3797 2334, 080 33 10 6747. Wannan nambobi a taƙaice da nawa da na chairman gaba ɗaya na ambata. In aka kira wannan nambobin, insha Allahu za a same mu ko dare ko rana.